السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Jiya idan ba manta ba, mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 198 cikin wannan sura mai albarka, Suratul A'raf. Yau za mu faro daga farkon ta 199 don su tafi da juna zuwa ƙarshen sura in Allah ya kai mu. Kafin haka akwai tambayoyi. Mai tambayar farko yana cewa, ni ne nake aiki a ƙarƙashin mahaifina shekara da shekaru, amma baya taimaka min in zama mutumin kaina. Shin ya halatta in ɗauki wani abu a cikin shagon in yi amfani da shi ba tare da na yi almubazzaranci ba? In na fahimci tambayarsa, yana nufin cewa shi yake masa aiki a shagonsa, suna kasuwanci tare, to amma mahaifin nashi baya ba shi waɗansu al'amurra na dolan rayuwa, wato waɗansu bukatu nashi waɗanda ya kamata. To shine yake tambayar ya halatta ya ɗauki wani abu ba tare da mahaifin nashi ya sani ba? A hakikanin gaskiya ba za a buɗe maka ƙofar cewa ya halatta ka ɗauka ba ƙofa buɗe, saboda abin da za ka ɗauka baka bashi kila ba za ka iya sa masa iyaka ba, kila ka ɗauki rabon da ya wuce yadda ya kamata ka ɗauka. Don idan buƙatar ka ta ₦100 ce, da wahala zuciyarka ta saka ta akan ₦100 ba tare da ka ɗauki 200 ba. In buƙatar ka ta 500 ce, ƙarshen ta sai ka ɗauki 1000. Amma idan ka tabbatar cewa abin da za ka ɗauka na bukatanka na rayuwa ta dole 500 ne, kuma ka ɗauki 500 ɗin kaɗai don wannan buƙatar, to ya halatta. Idan ka tabbatar cewa abin da za ka ɗauka na rayuwarka ɗin 1000 yake buƙata, kuma ka ɗauki 1000 ba tare da ka ƙara ko kobo a kai ba, to ya halatta. Sannan shawarar da muke baiwa mahaifinka, idan shi ya ji wannan tambaya taka kuma ya san cewa halayyarsa ce wannan, kuma ɗansa ne ya yi wannan tambayar, to kamata ya yi ya ware maka wani abu da zai riƙa baka a matsayin kuɗin kashewa, imma duk mako, imma kowane wata, ko kuma a kullum aka tashi aka rufe kanti, aka rufe shago. Wannan zai taimaka wajen ɗanka ya mu'amalance ka da ikhlasi ba tare da ya ha'inci ka a cikin dukiya ba. Don abin da zai riƙa cewa yana komawa a cikin zuciyar wannan yaro shine zai ga cewa shi yanzu babba ne, ya kai matsayin ya aure, ya kai matsayin ya zama mutumin kansa, amma ya zama shi ke hidima da dukiyar mahaifinsa. Yana da ƙanne ƙanana. A yau idan mahaifinsa ya rasu kuma shi yayi wahala aka tara dukiyar, amma kuma za a raba masa wajen gado daidai wa daida. Haka shaitan zai rinka faɗa masa. In ko shaitan zai faɗa masa haka, zai ga cewa to ya kamata ya ɗauki nashi kenan daidai wahalarsa. To amma idan uba na baiwa ɗansa kuɗin kashewa daidai da buƙatar su, to wannan babu laifi, sai a zauna lafiya kenan. Menene ma'anar sunna? Shin sunna kanin farilla ne? Wato akwai wani da kanin kenan ma a cikin hukunce hukuncen shari'a. Lafazin sunna akan faɗe ta ana nufin abin da ba wajibi ba, abin da ba farilla ba, wato kamar mustahabbi kenan. Sannan lafazin sunna akan ambace ta ana nufin asira, يعني ما كان عليه النبي صلى الله عليه وآله وسلم من الاعتقادات والأخلاق الفاضلة والخصال الحميدة. Irin abin da annabi ya kasance a kai na aƙidu da kuma irin abin da yake kai na ɗabi'u da halaye na gari, ana kiran shi da suna sunna. Tauhidi ana kiran shi da suna sunna. Da haka idan aka ce wani Ahlus sunna ne, ana nufin ya kudurce abin da annabi da sahabbai suka kudurce, bai kudurce wata aqida wadda take farau ba, wadda take bid'a ba. Shi yasa al-Imam Abdullahi dan gidan Imam Ahmad dan Hanbal yayi littafin sa mai suna Sunna, wanda yake bayanin aqidar da annabi ya rayu akai shi da sahabbansa, wadda ta sha bamban da aqida ta mu'tazilanci, ta sha bamban da aqida ta khawarijanci, ta sha bamban da aqidar shi'anci ko ash'ariyanci. Domin da al-mu'tazila da al-khawarij da al-asha'ira da al-murji'a da al-qadariyya Da arrawafid, dukkan su waɗannan aqidu ne baki cikin musulunci. Da haka idan an ce ma'abuta sunna, ana nufin waɗanda suke kan tafarki wanda annabi yake kai shi da sahabbansa. To kaga a sunna da wannan ma'anar tana da faɗi, a iya samun abin da yake wajibi, a iya samun abin da yake mustahabbi, a iya samun abin da yake kuduri ne na zuci, a iya samun abin da yake salo ne na ibada da mutum yake aiwatarwa, a iya samun kuma abin da yake halayya ne ko ɗabi'a ta gari. Da haka kalmar sunna tana da faɗi ta wannan ma'anar, amma akan ambaci sunna ana nufin abin da ba wajibi ba. Shin ya halatta mutum ya yi tafsirin Alqur'ani mai girma bayan kuma shi ba mahaddacin Alqur'ani ba ne? Eh, ya halatta ya fassara ɗan abin da ya iya, ɗan abin da ya sani. Idan an je wata ayar wadda take buƙatan ƙarin bayani a waɗansu ayoyi, to yayi bayanin ta, ce to amma fa tana da ƙarin bayani a cikin waɗansu ayoyi, duk da ban haddace su ba, amma akwai su a cikin sura kaza da sura kaza da sura kaza. Wanda yake neman ƙarin bayani ya je can ya duba. Wajibi ne yayi wannan bayani. In kuma zai iya rubuto su a takarda, su surorin ayoyin waɗanda suke fassara wannan, to sai ya rubuto su a takarda. Lokacin da mai jan baki ya ja masa wannan ta gabansa, ba kasawa ba ne, sai ya buɗe takardar shi ya karanta, ya ce to kuma wannan ayar akwai wata ayar da take ƙara bayani akan ta, ya karanta ta cikin sura kaza, ya karanta wancan kuma cikin sura kaza, ya karanta wannan cikin sura kaza. Idan yayi wannan ya ba da amana ta ilimi. Idan kuma ba zai wannan ba, sai ce akwai ƙarin bayanin ta a cikin sura da kaza da kaza da kaza da kaza a jumlace, ya ce idan Allah ya kai mu can kwa ji bayani. Kun gani nan gurin Allah kalli ya dai dan abin da zai iya, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'a. Amma inda mutum zai zama ya haddace Alqur'ani mai girma ko ya haddace wani kaso mafi tsoka na cikin Alqur'ani, to idan ya tashi yin tafsiri, tafsirinsa zai fi tasiri, dan zai samu agaji da ayoyi da za su fassara masa ayar da yake kanta. Sannan kuma wani lokaci idan kun lura, tafsiri wato ilimi ne mai faɗin gaske. Kasancewar ka zama hafizi kaɗai baya sa ka kware a ɓangaren tafsiri, sai ka bayar da muhimmanci dangane da sauran ilmomi da suke taimakawa a fahimci tafsiri. Kuma ba abin da ke taimakawa cikin su ya zanto mabuɗi na ilimin tafsiri, musamman ilmomin da suke da alaka da harshen Larabci. Kaga adab, nahau, sarfu, balaga, adab, nahau da sarfu da balaga, waɗannan suna da tasiri sosai idan mutum ya kware a Larabci kwarewa mai faɗi. Ya yi Alqur'ani an saukar da shi ne da harshen Larabci. Inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun. Nazala bihi ar-ruhul amin ala qalbika litakuna min al-munzirin bi lisanin arabiyyin mubin. Wadataccen harshen Larabci da kake da shi zai taimaka wajen ka fahimci Alqur'ani. To daga nan gurin sai sauran ilmomi kuma na addini, ulumul Qur'an na daga ciki, wanda zaka gane an-nasikh wal mansukh, al-mutlaq wal muqayyad, al-'am wal khas, al-mujmal wal mubayyan da sauransu. Wannan yana da tasiri sosai da sosai wajen mutum ya kware. Sannan kuma akwai wani abu, shine dadewa ana yi. Ka karanci wancan littafi, ka karanci wancan, ka karanci wancan, ka karanci wancan. Ba na nufin dadewa ana tafsiri ka daɗe ana jan baki kana fassarawa. Ka iya samun wani an daɗe yana jan baki yana fassarawa. Abin da nake nufi, dadewa kana bincike a fagen tafsiri. Bincike dan ka daɗe kana baka bincike ne. Yanzu akwai wanda idan zai fassara ayoyi guda biyar a nan gurin, kawai abin da zai ɗauka wannan Raddul Azhan ne, zai nazarin sa a Raddul Azhan, shikenan. Kalmomin da bai gane ba na Hausa, ya duba fassarar marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi kuma na Hausa, shikenan, sai ya zo ya bayani. To kaga wannan tarjuma yake, ba tafsiri yake ba. Amma wanda zai tafsiri, wanda ya ɗauki ayoyi guda biyar da ke nan ko 10 da za mu karanta yau, sai ya kalle su a mahanga ta ɗaiɗaikun kalmomi, ya ga wacce ce ya san ma'anarta, wacce ce bai san ma'anarta ba. Waɗanda bai sai ya koma littattafai da suke fassara ɗaiɗaikun kalmomi. To wannan akwai littattafai na Larabci gaba ɗaya, suna magana ne akan Larabci in general. To ba ruwan shi da waɗannan a karan fari. Zai koma kan littattafai ne da suke fassara kalmomin Qur'ani kadai, ba ruwansa da wata kalma da ba ta cikin Qur'ani, kamar Mufradat Gharibul Qur'an na al-Imam al-Asfahani, akwai al-Majmu' al-Hafiz fi Gharibai al-Qur'an wal Hadith, shi ma sai ya koma gare shi. Duk ɗaiɗaikun kalma a nan gurin sai ga fassararta da tasarif ɗinta a cikin Larabci, musamman yadda Qur'ani ke mu'amala da su. Ire-iren wannan littattafan suna nan an buga su burjak, suna nan na Mufradatul Qur'an. To idan ya gama da nan, sai ya koma kuma littattafan Larabci tsantsa, irin su Lisanul Arab ko Tajul Arus, ko yan kanana kanana na kasa kasa, ko na da ko na zamani, yan kanana irin su Mukhtarus Siha, irin su As-Siha din da Mukhtarus Siha, ko irin na zamani Irin su al-Mu'jam al-Wasit, waɗannan littattafai ne da ƴan zamani, amma za su taimaka wajen kusanto maka da ma'ana. Amma babu ruwanka da Munjid. Munjid ba kamus ba ne ba na larabci, shirme ne kawai. Ba abin da ke cikin Munjid sai tallar kiristanci. Saboda haka ɗaliban ilimi kar ma su damu da Munjid. Amma za ka samu da dama ɗin sun mayar da Munjid a matsayin madogara ta fassara kalmomin larabci. Gwanaye ta fuskar larabci ba sa ɗaukan Munjid a matsayin marje ko wani mu'jam na fassara kalmomin larabci. Sam ba makoma ba ne ba. Ba haka ya kamata ku yi hattara. Idan ka gama da ɗaiɗaikun kalmomi, sai ka koma tafsirin Qur'ani bil Qur'an. Kaga nan gurin irin su Ibn Kasir za su taimaka maka, Ibn Jarir Tabari zai taimaka maka. Daga nan in ka gama sai ka koma at-tafsir al-fiqhi, waɗanda suke lura da fiqh, irin su al-Jami' li ahkam al-Qur'an na Ibn al-Arabi zai na abin nan al-Qurtubi zai taimaka maka. Ahkam al-Qur'an na Ibn al-Arabi zai taimaka maka. Ahkam al-Qur'an na Al-Kiya al-Harrasi dan Shafi'iyya zai taimaka maka. Daga nan gurin sai ka koma kan waɗanda suke damuwa da li'irabi da lugha ɗin kanta, irin su al-Bahr al-Muhit na Abu Hayyan, irin su Ruhul Ma'ani na al-Imam al-Alusi. Zaka iya koma kan waɗanda suke lura da ilimomi na kimiyyar sararin samaniya idan ayoyin suna da alaka da haka, irin su al-Imam razi cikin at-Tafsir al-Kabir ɗinsa ko Mafatihul Ghaib kamar yadda yake samun suna, da dai sauran littattafai. Za ka koma kan littattafan da za ka koma kan na zamani, to sai ka samu sarwa tafsiriya ha'ila. Idan za ka yi darasin awa ɗaya, sai ka yi bincike da nazari na awa 5. Kaga awa hudun nan duk sun zama rara, ka ajiye su a cikin taskar ka ta cikin zuciyarka. Awa ɗayan sai ka ba mutane sauran ka riƙe, sai wata rana buƙata ta taso, sai ka ga mun da wani ɗan jafa'i kawai sai daga hannu, me ne rabin aya kaza, bai san ba kai nazari shekara 4 ko 5 ko 7 da suka wuce. Shikenan lokacin da yake tambayar ka, yadda ka san an yi clicking a cikin kwamfuta, sai ga Allah ya tuno maka da shi. Me kaza, irin yadda fa'il nan wanda waya mace ke shi mu ji shi, suna nan da yawa, za ka gani ko a cikin tambayoyin su. To wannan shine sai ka daɗe kana yi, in kai shekaru 6, 7, 8, 10 kana yi, kullum kana bincike dukkan wani sabon littafi da ya fito a ɓangaren tafsiri, kana shiga kana fita, to wannan zai taimaka maka ƙwarai da gaske. Ka taimakawa mai tarin yawan gaske. Don haka wato ainihin ba a iya fahimtar tafsiri a lokaci guda. Sannan kuma dole sai ka cirewa kanka rawani na girman kai, ka nemi waɗanda kake ganin sun tsara ka fahimta a fagen tafsiri, kana neman shawarwarinsu, kana tambayar su abin da ya ɗaure maka kai. To wannan sai ka ci tazara mai yawa cikin kankanin lokaci, sama da a ce kai ne kake yi da kanka ba tare da taimakon wani ko agajin wani ba. Wannan ya isa haka. Akwai wanda yake tambaya akan cewa ya halatta tsaya akan kabarin mamaci, dan ya ji wani malami ya ce haramun ne tsayawa akan kabari. Wannan kuskure ne mutum ya faɗi irin wannan haka kai tsaye ya ce haramun. Idan za a yi wa mamaci addu'a, tsayawa ake kan kabarinsa, ba tsuguna ake yi ba. Idan an je makabarta, ladabin da shari'a ta bayar shine lokacin da ake haƙa kabari ake gina ramin, kowa ya koma gefe guda ya tsuguna. Babu laifi a lokacin a samu wani ya rinka wa mutane wa'azi game da mutuwa, game da tashin kiyama, ba dogon wa'azi ba, takaitacce mai ratsa jiki da kalmomi masu tasiri, ayoyi, hadisai waɗanda kai tsaye ba sai ya ci doguwar shimfiɗa ba. Tunatar da mutane lahira, tunatar da su cewa kowa wannan ita ce makomarsa. Annabi ya yi wa'azi a makabarta, Imam Bukhari ya rubuto hadisi kan haka. Idan an gama binne mutum, to lokacin da aka kammala binne shi za a yi addu'a, sai a tashi tsaye. A tsaye ake yin addu'a. To kuma addu'ar ba a yin ta cikin taro, kowa yana yin tashi ne shi kadai. Ba zan kalli mutane in ce ku karanta kaza ba su karanta, ku karanta kaza ba su karanta, a kowa zai tashi shi kadai. Ni in yi tawa, malam Sa'idu ya tashi, wannan ya tashi, wannan ya tashi, wannan ya tashi shi kadai. Wanda ya riga gamawa ya tafi sa, ba sai mun tafi tare gaba ɗaya ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance idan an binne mamaci yakan tsaya akan kabarinsa yana roƙa masa gafara gurgudan tsawon lokacin da za a soke raƙumi a feɗe shi a raba namansa. Minti nawa kenan? Mafi karanci awa ɗaya ko sama da awa ɗaya. Haka annabi ke tsayawa yana yawa mutum addu'a har kowa ya tafi ya bar shi a wajen, sallallahu alaihi wa sallam. Kuma yakan ce istaghfiru li akhikum was'alu lahu at-tathbit fa innahu al'ana yus'al. Ku roƙa wa dan uwanku gafara, ku roƙi Allah ya tabbatar da harshen sa dan yanzu haka ana tambayar sa. Shi yasa da aka hana shi yin sallah akan munafikai, sai aka hana shi kuma tsayawa akan kabarin su dan addu'a.
Aya ta hada abin guda biyu: wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan ɗaya, wala taqum ala qabri biyu. Kamar mai tambaya ya tambaya menene dalili, sai Allah ce innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiqun. Wannan jumla ta'liliyya kenan, da haka alhamza din ta zanto maksura. Idan jumla ta'liliyya ce, alhamza ta takan zanto maksura ba maftuha ba. Innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiqun. Wa la tu'jibuka amwaluhum wa auladuhum, innama yuridu Allahu an yu'adhibahum biha fid dunya wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. Kaga an ce wala taqum ala qabri, kada ka tsaya akan kabarin su dan addu'a. Bayan an ce wala tusalli ala ahadin minhum, kar kai musu sallah. Kaga alqiyamu ala quburihim min ajli du'a, yadda aka hana shi sallah haka kuma aka hana shi tsayawa wajen yin addu'a. Wannan sai nuna ashe mummune ana tsayawa akan kabarin su dan addu'a. Dan haka wannan malami ba daidai ya faɗa ba, ya kamata ya sake bincike kuma duba cikin tafsirin Qurtubi kan wannan aya, sai ga bayanai na malamai akan wannan. Bai shakka kan cewa zai sami waraka insha Allah ta'ala inda ya duba da ikhlasi. Na samu dogo takardar ka mai shafi 6. Ba zan yi magana ba sai akan abu guda biyu. Galibin abin da ka rubuta duk wahami ne, duk abin da ka rubuta wahami ne. Ka yi magana akan cewa na ce lokacin da nake fassara wa min al-ibli ithnayn wa min al-baqar ithnayn, na ce wai jamal baya da jam'i sai ibil. Wallahi tallahi ban faɗi wannan ba, kai ne ka fahimci kuskure. In kana son ka san me nake, saki neman ƙasar din ga abin da nace. Lafazin ibil ismul jam'i ne, la wahida lahu min lafzi. Ibil din ba ya da mufradi daga lafazinsa, sai dai daga ma'anarsa. In an ce kawo mufradinsa sai ka ce me? Jamal. Kaga ina magana akan ibil, nace ba ya da mufradi sai dai a ce me? Jamal. Ba jamal nace ba ya da jam'i ba, ballanta naka kawo mun ka annahu jimalatun sufur. Kai ne baka fahimci daidai ba. Sannan kuma na ce a cikin tafsirin suratu Maryam na kawo hadisi, manzon Allah ce ba wanda yayi magana yana jariri a zanen goyo sai yara guda uku, Annabi Isa dan Maryam da kuma sahibu Jurayj da kuma wani yaro wanda mahaifiyarsa tana ɗauke da shi, ya ga wani mutum ya wuce cikin kama ya ce Allah sa ni in zama wannan, ta ce a ya ce a a ya Allah kar ka sa ni in zama wannan. Manzon Allah aka yi faɗe su. Nace to amma wannan takaitawar da manzon Allah ya cewa ba wanda ya magana sai uku nan baya nuna takaitawa akan uku, domin mafhumul laqab ne, mafhumul laqab kuma la ibara lahu inda al-usuliyyin. Wannan yare ne na ilimi, idan baka karanta ba sai ka je ka nemi bayani sai a yi maka. Sai kuma na kawo hadisi dai in tabbatar ma wannan ka'ida tana nan da zamanta. Na kawo hadisi cikin Sahih Muslim wanda ga manzon Allah kuma ya kawo wani yaro na ashabul ukhdud yayi magana kuma baya cikin ukun can. Bayan a cikin ukun can sai ce lam yatakallam fil mahdi illa salata, law annahu yuridu al-hasr da ba da za a iya kawo wancan na hudun kuma baya cikin guda ukun nan. Amma ka je ka komo kai surutu cikin abin da ba surutu ba, kai magana cikin abin da ba magana ba. Dan ka ce kai kana ganin ɗaya ne, kuma daga baya ka ce kuma ba ɗaya ba ne ba, sai na kasa fahimtar me kake so ka ce. Sannan kuma ka zo ka ce wa qalu takhadha Allahu waladan subhana, ina mafu'ulan bihi na biyu? Ayo haka a razan faɗa ma mafu'ulan bihi na biyu, ka zo ka same ni a gida. Ba dan na ce ittakhadha ya ta'adda ila maf'ulain ba, kuma na kawo misali kaji wannan na baka shi sadaka fi sabilillah yadda na ba sauran. Amma kana son wannan sai ka zo gida, dan a cikin rubutunka nukan fahimta a cikin rubutu ko wanda za a rubuta ta hanyar text ko wanda za a yi wannan, wanne ne yake attacking yake neman fahimta, wanne ne kuma zai yi wato wanne ne yake attacking dan kawai yar kure, wanne ne kuma yake neman fahimta. Duk ɗalibin ilimin da yake neman fahimta sai ka bashi ilimi a arha, duk wanda yake baya neman fahimta sai ka ƙyale shi, dan ya zo ya ladabi ka bashi, in bai ladabi ka ƙyale shi. Innal mu'allima wat tabiba kilahuma la yansahani idahuma lam yukrama. Faqna bida'ika in jafawta tabibahu wa qna bi jahlika in jafawta mu'allima. Abun malami ya ce da malami da likita babu yanda za a yi su faɗa maka alkhairi in baka san da kanka ba. Sai ka haƙura da cutarka in dai za ka yi wa likita jafa'i, to haka sai ka haƙura da jahilcinka in za ka yi wa malami jafa'i.
Abdullahi dan Abbas, Allah su kare da a gare shi, ya ce nukan je ƙofar wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina son fatawa ta hadisi ɗaya, sai in je ƙofar gidansa lokacin da yake bacci da azhar. In na tambaya an ce yana bacci, sai in ki tashin sa, sai in tsaya da rana ga iska ga kura duk ta bice ne har sai an yi la'asar ya fito. Yace habba dan babban manzon Allah, kana cikin Ahlul Baiti, inda ka tsaya a gida ka aiko in zo, zan zo in baka hadisi. Yace a'a, ni nake neman fahimta daga falalar ilimin ka, ne ya kamata in zo in wahala, ne ya kamata in zo in wahala. Lokacin da Ubangiji ta ala ya sa na kammala Qur'ani na haddace shi, ban iya tajwidi ko ɗaya ba, sai na gama da wani malami mutumin Egypt. Nace ina son in koyi tajwidi, sai ce nawa za ka biya ni? Ba ni da koko ba lokacin, ko ta zan biya shi ba ni da shi. Sai nace sai dai ka sa nuna aiki da zan yi maka. Sai ce ka yarda kullum za ka zo da azhar in ka taso daga sakandare ka je ka yi mun cefane, ka zo ka yi mun wanke wanke, ni kuma na baka lokaci na daga ƙarfe 6 zuwa 8 na dare za mu yi karatun Qur'ani da tajwidi da nahwu da tafsiri. Nace na yarda. Kullum na taso daga Gamman Arabic Teachers College Gwale, ban cin abincin rana sai na je gida na karɓi kuɗin cefanensa, na je kasuwar Sabon Gari a ƙasa a Kano, na yi cefane na kawo masa, sannan kuma in tafi da yamma in ya ci abinci kuma yanzu in yi masa wanke wanke, sannan mu yi karatu zuwa magariba, daga magariba zuwa isha'i. Haka aka yi. A lokacin na yi wanki da guga dai in samu kuɗin da zan ci abinci in yi karatu, dai in sai littafi. Wanki da guga, waɗanda na wa wanki da guga a yau waɗansu daga cikinsu suna jina ina karatu. A lokacin na yi ɗinki na bulakura, na yi na kufta ɗin nan da kuke gani, duk na iya. Na ɗaukan wa kaina ba abin da zan ce na fi ƙarfinsa a cikin rayuwa, duk abin da na ci karo da shi zan iya tafiyar da rayuwa ta haka. Bayan na girma da hankali na, na zo nan ina tafsiri, kun ce mun malam malam, na koma Sudan karatu. Na je na zauna a gidan haya, da sassafe zan fito zan tafi ɗaukar lacca makaranta, zan shiga mota a guje take tafiya ba ta tsayawa, sai na bi ta a guje, a guje kuma take tafiya zan sauka irin malowai ta Lagos ɗin. Karatu na je nema, saboda haka na mayar da kaina shikenan a haka. Wata rana in tafi a ƙasa, wata rana in hau bus, wata rana in hau irin wani mashin mai taya uku. Haka neman ilimi yake. Haka kawai sai ka zo ba siɗiɗi ba saɗaɗa in maka lirabi a ka ga takardunka nan, in na maka alfarma shine in sa su aljihu har sai ka zo da kanka, amma wallahi ba zan maka lirabi har zuwa haka. Ka zo sai na ga dalilin da kai a takin ɗina tukuna, sai in yi maka lirabi 10 in kana so. Amma in ka zauna haka shikenan, zauna daɗin ɗinka, ka ci sadaka fi sabilillah, wannan wanda muke yi na kowa da kowa. Inna waliyallahu allazi nazzala alkitab wa huwa yatawalla salihin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. والذين تدعون من دون الله لا يستطيعون نصركم ولا أنفسهم ينصرون.
والذين تدعون من دونه
والذين تدعون من دونه لا يستطيعون نصركم ولا أنفسهم ينصرون.
Ubangiji ya umarci manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce inna waliyyi Allah, sani dai majibincin lamarina, mataimakina Allah shine Allah ta'ala, allazi nazzala kitab, wanda ya sassaukar da littafi. Akan ce nazzala ga abin da aka saukar da shi kashi kashi, ba gaba ɗaya ba lokaci guda. Akan ce anzala ga abin da aka saukar da shi lokaci guda. Haka ka'idar larabcin take. Ubangiji ta'ala ce alif lam mim Allahu la ilaha illahu al-hayyul qayyum nazzala alayka al-kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi, sai ta me, wa anzala at-taurata wal injil min qablu hudan lin-nas Wa anzala al-furqan. Nazzala alayka al-kitab, dan an saukar da alqur'ani kashi kashi, ba gaba ɗaya ba lokaci guda, kashi kashi cikin shekaru 23, 13 a Makka, 10 a Madina. Wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi ala muktin wa nazzalnahu tanzila. Mun karkasa shi, wata ran aya 5, wata rana sura 1, wata rana aya 10. Litaqra'ahu 'ala an-nasi ala muktin, dan ka karanta wa mutane shi a natse a hankali. Wa nazzalnahu tanzila, kaga nazzalnahu, nazzala yunazzilu tanzilan, ga abin da an saukar da shi kashi kashi. Wa qala allazina kafaru laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida, har kafirai suka ce dan me ba a saukar ba gaba ɗaya lokaci guda? Sai Allah ce kazalika linusabbita bihi fuadak wa rattalnahu tartila. Mun saukar da shi kashi kashi din dan mu rinka lallashin ka. Yau su faɗa ma bakar magana, gobe mu saukar da aya mu lallashe ka. Su ce da kai ya ayyuhal ladzi nuzila alaihi dhikru innaka lamajnun, mu ce ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Su ce sha'ir, wa ma huwa bi qawli sha'irin qalilan ma tu'minun. Su ce kahin, mu ce wala bi qawli kahinin qalilan ma tadhakkarun. Linusabbita bihi fu'adak din kenan, wa rattalnahu tartila, mun jere ta daki daki, filla filla. Nazzal kitab, ya saukar da shi kashi kashi. Sannan akan kawo nazzala din wani lokaci a wurin anzala, babu laifi a larabci. Akan kawo anzala din a wurin nazzala, babu laifi. Amma dai asalin ma'anarsu idan an ce anzala to an saukar gaba ɗaya, idan an ce nazzala kashi kashi ba gaba ɗaya ba. Inna waliyallahu allazi nazzala alkitab wa huwa yatawalla salihin, shine wanda yake jibintar salihan bayi. Salihan bayi cikin maza ko cikin mata, Ubangiji ta'ala ne ke jibintar lamarin su, ya taimaka musu, ya fitar da su daga cikin kuncin da za su iya samun kansu a ciki. Wallazina tad'una min dunihi, waɗanda kuke kira waɗanda ba Allah ba, la yastati'una nasrakum, ba za su iya taimakon ku ba, wala anfusahum yansurun, kuma ba za su iya taimakawa kawunan su. Duk wanda za ku kira wanda ba Allah ba, ba zai iya taimakon kansa ba lokacin da ya samu kansa cikin kunci da halin kakanikayi. Sannan kuma ba za su iya taimaka muku ba idan ku din kun samu kanku cikin kunci. Sai Allah ya ce wa in tad'uhum
وإن تدعوهم إلى الهدى لا يسمعوا وتراهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون. خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم.
Wa in tad'uhum ila al-huda, inda za ku yi kiran su zuwa ga shari'a, la yasma'u, ba sa ji. Abinda ake nufi inda za ku kira su, su gumaka, su gumakan da aka sassaka da katako masu su suka allantar da su, su gumakan da aka yi su da duwatsu masu su kuma suka ɗauka cewa wai alloli na su, suna da tasiri wajen ansa kiran mai kira, ansa buƙatar mai buƙata, taimakon wanda yake buƙatar taimako. Wa in tad'uhum ila al-huda, inda za ku kiraye su zuwa ga shari'a, la yasma'u, ba sa ji. Wa tarahum yanzuruna ilayk, za ka gansu yanzuruna ilayka, suna kallon ka, domin an ajiye su a bisa ga siffa ta mutum, kamar an yi mutum mutumi na katako ko na dutse, an yi masa hannu da kafa, an yi masa fuska, ga duk abin da fuska take buƙata na goshi da ƙwayar ido biyu da hanci da baki, amma yanzuruna ilaika, suna kallon ka da ido dan ga kamar ya fuskance ka, wahum la yubsirun, amma ba sa gani. Ma'ana mutum mutumi ne wanda baya da motsi, baya da tasiri. A ce mai shi inda yayi nazari to bai cancanta ya bauta masa ba. Anan akwai abin tambaya. Gumaka ɗin nan ba mutane ba ne ba, dan me Ubangiji subhanahu wata'ala ya ambace su da lamiri na masu hankali, wa damirul uqala? Dan ya ce wa in tad'uhum, lafazin hum jama'atu dhukur kenan, al uqala. In an bi ka'idar larabci, jam'i na abin da ba masu hankali ba, to ana cewa wa in tad'uha ila al-huda. Ina fata an fahimta. Da sai a ce la tahtadi, in tad'uha ila al-huda la tahtadi, dan jam'i na abin da ba masu hankali ba. Amma sai Allah ya ba su lamirin masu hankali.
Wato wakilin suna na abin da yake mai hankali. Wa in tad'uhum ila al-huda la yasma'u gawawul jama'a wa tarahum yanzuruna ilayka wa hum la yubsirun. Malamai suka ce saboda dukkan gumaka da galibin mutanen da suka yi, ko da kaga gunki an yi shi na katako ko an yi shi na dutse ko na wani sassaƙe, asalinsa yana wakiltar wani mutum ne ɗan adam da ake itikadin yana da falala ko daraja. Domin idan ka ɗauki gumaka na mutanen Annabi Nuhu alaihi salam, kamar yadda muka yi bayanin su in ba manta ba, na Wud da Yagus da Ya'uq da Nasara, waɗannan gumaka gaba ɗayan su ai salihan bayi ne, kamar yadda hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga Abdullahi dan Abbas, Allah shi kare da gare shi. Mutane ne salihai waɗanda suka yi bautar Allah subhanahu wa ta'ala. Da suka mutu, shedan ya ce da ƴan uwansu da almajiransu, ya ai bai kamata ku ƙyale su haka ba, yaya za su mutu kawai shikenan sun tafi a tarihi? Ku yi mutum mutumin su don tunawa da su, ta yadda in kun gansu sai ku tuna da ƙwazon su da himmar su, sai ku ƙara ƙwazo da himma wajen ibada da bautar Ubangiji. Haka shedan ya ba su shawara, suka karɓa, sai suka yi. To su na karan fara da suka yi wannan ba su yi ba da niyyar bauta. Bayan sun mutu, waɗansu sun zo sun mutu, waɗansu sun zo sun mutu, da jikokin jikoki suka zo, jahilci yayi katutu a cikin su. Sai Iblis ya zo ya ce da su, ya iyayenku sun yi wannan mutum mutumin ne don suna kiransu, suna roƙon su buƙata. Kaga ko da katako ne a gabanka, amma itikadin abin shine wannan katakon yana wakiltar wani dan adam mai hankali. Yanzu ko da mutum zai leƙa coci, ai zai ga an yi mutum mutumi na Nana Maryam. Kaga ai Nana Maryam bil adama ce, mai falla, mai daraja, amma wannan sassaƙen da aka yi ko na roba, mutum mutumi mai inuwa, ai gunki ne. To kaga a nan wurin in za a ambace shi sai a bashi lamiri na mai hankali, duba da me yake wakilta ba me yake gaban ka ba. Ina fatan kun fahimta, dan za ku yi ta ganin wannan cikin ayoyin Alqur'ani. Sai a kawo gumaka, amma sai a ba su lamiri na masu hankali, bayan ku gumaka ba masu hankali ba ne. To wannan shine sirrin. Yanzu ko Lata, wanda yake gunki ne daga cikin gumakan da Qurayshawa suke bautawa a lokacin jahiliya, ai daga cikin ma'anonin da malamai suke faɗa na tafsirin Lata, a fara'aitumul Lata wal Uzza, cewa shi Lat din suna ne na wani mutum, kana yaluttu sawiqa bil ma fa yasqi al hadid, wanda yake hidima ga ɗakin Ka'aba. Aikin sai samo garin fulawa, ya zo ya yi ruwa, ya samo ruwa mai sanyi, ya haɗa da garin fulawa, ya yi farau-farau, ko abin da ka iya ce masa kunun zaki, ko dukkan wani abin sha da zai ƙayatar, ya rinka rabawa masu kawo ziyara ɗakin Allah kyauta suna sha. To sai wannan ya bashi walitaka cikin mutanensa, suka ɗauka to yawa ya sha bamban da mu, yadda yake da kyauta, yadda yake da karamci. To da ya mutu shi ma sai aka yi gunkinsa don tunawa da shi, sai ake bautawa gunkin. Kaga asalinsa shi ma wato rajulun ne aqil. Da haka idan an tashi ambaton gunki sai a bashi lamiri na mai hankali, bayan ko katako ne ko dutse ko itace. Kuma Larabci akwai wadata cikin harshen Larabci na kowane irin abu za a iya bashi kalmar da ta dace da shi. In mai hankali ne akwai irin yadda ake faɗarsa, in abu ba mai hankali ba ne akwai yadda ake faɗarsa, idan muzakkar ne, idan mu'annas ne, da akwai. Amma sai kuma Qur'ani yake ta ba su asma na al muzakkarin ko kuma al uqala. To wannan dai shine sirrin, ina fata an fahimta. Wa in tad'uhum ila al huda la yasma'u wa tarahum yanzuruna ilayka wa hum la yubsirun. Zaka ga cewa suna kallon ka amma kuma ba sa gani. Ubangiji ya ce da manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, khudhil afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilin. Lafazin al afu yana ɗaukar ma'anar al fadil, ragowa, ragowa abin da ya tsoro akan buƙatar ka ta yau da gobe. A cikin suratul Baqara sahabbai sun tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam idan za su ba da sadaka cikin me za su ɗauka, da me da me za su ɗauka na dukiya. Wa yasalunaka ma za yunfiqun, sai Allah ce me? Qulil afu, ka ce da su ku bayar da abin da ya daɗu akan buƙatar yau da gobe. Amma in abin da kai ma dama shi za ka ci ne a gidanka, to ai ba za ka hana iyalinka ba dan saboda wani. Wannan ba a wajabta maka ba. In kayi haka karamci ne, amma ba a wajabta maka ba. Kaga al'afu ana nufin al-fadil. A nan gurin sai zanto khuzil afwa, karɓi abin da yake rara na dukiyarsu a matsayin zakka ko a matsayin sadaka. Ma'ana in za ka karɓi sadaka a hannun mutane dan ka raba zuwa ga mabukata, tunda kai annabi baka cin sadaka, karɓi rara daga cikin dukiyarsu, abin da ya tsoro akan buƙatar gidansu da ta iyalinsu, Kar ka ce za ka karɓi asalin abin da shi za su ciyar da iyalinsu. Shine ma'anar khudhul afwa, in ji waɗansu malamai. Waɗansu malamai suka ce abin da ake nufi da al'afwa a cikin wannan aya ita ce da afwa. Khudhul afwa, abin nufi mai yadda afwa ta zanto ita ta ɗabi'arka. Wani ya zage ka, ka yi afuwa. Wani ya taka ka, ka yi afuwa. Wani ya dake ka, ka yi afuwa. Mai yadda afuwa ita ce ɗabi'arka ko halayyarka. Wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. So ake mutane su zama masu afuwa, so ake mutane su zama masu rangwame. Shin ba kwa san ko Allah ya ma'ana a nan ana kiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da dukkan wanda zai karanta Alqur'ani cewa ya mayar da yafewa da afuwa ta zanto ɗabi'a cikin ɗabi'unsa, hali cikin halayensa, shine khuzil afwa. Waɗansu malaman suka ce abin da ake nufi da al'afwa a nan wurin, karɓi mai kyau cikin halayen mutane, bar musu mara kyau. Khuzil afwa yani khudh ma safa min ahwalihim wa da'a ma kadar. Duk abin da yayi kyau, domin dukkan dan adam galibi dai mutane yan adam zaka samu suna da ɓangare na alkhairi, suna da ɓangare kuma na me sharri, suna da ɓangare na daidai, suna da ɓangare na gajiyawa. To in kana tare da mutane kullum ka rinka kallon janibin alkhairin, dan wannan zai ɗauke maka kewa wajen ka zauna da su. Kar ka kalli janibin sharrin kadai. In kullum kana kallon janibin sharri na, ba za ka iya zama da ni ba. In kullum ina kallon janibin sharrin ka, ni ma ba zan iya zama da kai ba. In kullum kasawar shi zaki kalla, ba za ki iya zama da shi ba. In kin tuna ya kasa wuri kaza, tuna a wuri kaza kuma ai ya samu kamala. Kai ma in ka tuna a wuri kaza ta zama kasashiya, ba ta da kaza, ba ta da kaza, tuno a wuri kaza kuma ai tana da kamala, tana da mutunci, tana da kaza. To shine ka rinka tuna abin da yake mai kyau a tattare da abokin zamanka, matarka, ɗanka, abokinka. Kyale abin da yake baya da kyau, ka ɗan kawar da kai, ka gani ka yi kamar baka gani ba, ka ji ka yi kamar baka ji ba. Don wannan da wannan ake samun shugabanci, ko shugabancin gida, ko shugabancin unguwa, ko shugabancin jiha, ko na ƙasa. Suka ce laysal gabiyyu bi sayyidin fi qaumihi, lakinna sayyida qaumihi almutaghabi. Wawa baya zama shugaba a cikin jama'arsa. Wanda yake karɓar shugabanci a cikin jama'a shine wanda yake nuna wauta alhalin ba wawa ba ne. Sai a yi masa abu sai ya nuna bai fahimta ba, kuma ya fahimta. Bai gane ba, alhalin kuma ya gane. To wannan da haka ne mutum ke karɓar shugabanci cikin jama'a. Ma'ana dai abin da ake so a nan gurin shine kullum mu rinka kallon janibin alkhairin yan uwanmu, don wannan ya ba mu hakurin zama da juna, sama da kallon janibin kasawa. In mun kalli janibin kasawa, to mu kalle shi ta mahanga ta nasiha da wa'azi da faɗakarwa don mutum ya gyara ya samu kamala, amma ba ma kalla ta kushewa da hantara da zagi da cin mutunci ba, ko da kuma yankewa mutum ba. In haka ne ba za ka yi mu'amala da kowa a cikin rayuwa ba. Ina fata an fahimta. Khudhil afwa din kenan. Wa amur bil urfi, kai umarni da kyakkyawan abu. Da al urf da al ma'ruf duk ma'anar su ɗaya. Ko ka ce al urf, ko ka ce al ma'ruf, ko ka ce al arifatu, duk ma'anar su ɗaya. Wa a'rid anil jahiliyin, ka kawar da kai daga jahilai idan sun yi maka wauta. Idan mutum yi jahilci, to kai kuma sai ka kawar da kai, kar ka mayar da martani da jahilci. Idan mutum ya zage ka, to kai ba za ka yi zagi ba, sai ka mayar da magana ta adalci. Idan mutum ya maka ƙarya, kai ba za ka yi masa ƙarya ba, sai ka faɗi magana ta gaske game da shi. Idan mutum ya saba wa Allah cikin haƙƙinka, kai sai kai wa Allah da'a da biyayya a cikin haƙƙinsa. Idan mutum ya maka ƙage, kar ka ce bari in rama in yi masa ƙage. Faɗi abin da ka sani daidai wa daida na kasawarsa ko halayyarsa ba tare da kayi masa ƙage ba. Shine wa a'rid anil jahilin. Inda za ka yi shiru shi aka fi so. Idan ka rama ba ka yi laifi ba, don idan ka rama, yo ai Allah ya ce wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha wa in aqabtum fa'aqibu bi mithli ma uqibtum bi. In za ka rama sai ka rama daidai yadda ya maka. Wannan wani lokacin yana da amfani, saboda idan wannan ya taka ba karama ba, wancan ya taka ba karama ba, wancan ya taka ba karama ba, to sai ka zama wani tuwon tishi, sai ka zama wata karkatacciyar kuka mai daɗin hawa. Amma idan wani ya taka ka ka ƙyale, wani ya taka ka ƙyale, wani ya taka ka ka jijjiga shi jijjigi, to shikenan sai sauran su gyara. An gane ko? Sai ga sauran wato ainihin sai ya zanto daidai da Allah ce da manzo sallallahu alaihi wasallam, fa in ma tasqafannahum fil harbi fasharrid bihim man khalfahum la'allahum yadhakkarun. Kai wa wannan din lilis Dan sauran su yi shiru, dan gani ga wane ya zama wa'azi ga wane. Wannan yana da ranarsa, amma in ka yafe ka yi afuwa to babu komai, wannan haka aka fi so. Wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluha faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah innahu la yuhibbu adh-dhalimin. Aljahlu dai a nan gurin ana nufin wauta. Na ce da ku aljahlu yana ɗaukar ma'ana biyu, ko dai a kawo aljahlu ana nufin rashin ilimi, ko a kawo aljahlu ana nufin wauta. Annabi Musa alaihi salam da mutanensa suka ce atattakhizuna huzwa, sai ce me? A'udhu billahi an akuna min aljahilin. A nan gurin yana nufin ina neman tsarin Allah in zama cikin wawaye, ni ba wawa ba ne ba, wallantana in yi muku izgili. Ma'ana akan kawo aljahlu ko a ce wauta ko a ce ƙarancin ilimi. Khudhil afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilin wa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'iz billah innahu sami'un alim. Wa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun, idan wani fushi ya fusatar da kai daga shaytan, fasta'iz billahi, ka nemi tsarin Ubangiji. Annazgu asalinsa a larabce shine alfasad, barna. Dukan wani abu wanda ba na daidai ba shine annazgu. To barnan nan kila fushi ne ya haifar da ita, kila hasada ce ta haifar da ita, duk dai ana kiranta da suna annazgu. Ina ba ta fahimta. Fushi na iya haifar da barna, kai abin da yake ba na daidai ba, wannan barnar ta zama annazgu. Hasada na iya haifar da barna, kai abin da ba na daidai ba, wannan hasada ta zama annazgu. Alqur'ani dai yana ɗaukar ma'anan annazgu. Ina fata an fahimta. Wa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun, ya'ni wa imma yughdibannaka min ash-shaytani ghadabun fasta'iz billah. Ka nemi tsaron Ubangiji duk lokacin da ka ji ka cikin fushi. Matarka ta yi maka wani abu, hankalinka ya tashi, sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi. Yaron gida ya maka wani abu rai ya ɓaci, maimaita isti'aza. A ofis aka yi maka wani abu rai ya ɓaci, maimaita isti'aza. Isti'aza din za ta taimaka wajen ta rage fushin. Rage fushin zai baka daman tunani mai kyau wajen yaya za ka magance me ya faru. Amma idan darajar fushin ta ƙara sama, temperature din ta ɗagu, to daga lokacin da fushi ya zo, to tunani mai kyau yakan kau ya koma gefe guda ya ba fushi wuri, har sai fushi ya gama gwamnatinsa ya tafi, shi tunanin ya zo. To shi yasa idan ka ɗauki mataki a lokacin da kake cikin tsananin fushi, idan tunani mai kyau ya dawo, sai kai tana dama kana cizon yatsa, me yasa ne kaza? In wani kaiwa wani abu ka kana cewa da Allah kai haƙuri, wallahi raina ne ya ɓaci, wallahi ba da gangan ne ba, da Allah kai haƙuri, a ba da gangan kai ba, da wasa kai. To shine hikimar kai isti'aza, dan saboda galibin fushi wanda ya wuce kima daga shaytan ne. Da haka Allah ce fasta'iz billah, wato ka nemi tsarin shaytan. Wato dai kun gane dai ma'anan annazgu. Za ku ƙara fahimta ma'anan annazgu cewa shine al-fasad idan kun ɗauki abin da Annabi Yusuf alaihi salam ya faɗa can cikin suratu Yusuf, wa rafa'a abawaihi alal arshi wa karru lahu sujada wa qala ya abati hadha ta'wilu ru'yaya min qablu qad ja'alaha rabbi haqqan wa qad ahsana bi idh akhrajani min as-sijni wa ja'a bikum min al-badwi min ba'di an nazagha ash-shaytanu bayni wa bayna ikhwati. Nazaga shaytanu ba yayi kama da yanzagu ba a nan gurin, min ba'di an nazaga shaytanu bayni wa bayna ikhwati inna rabbi latifun lima yasha innahu huwal alimul hakim. Nazaga shaytan yani afsada shaytanu bayni wa bayna ikhwati. Fasad din da ya faru tsakanin yan uwan Annabi Yusuf da shi, fasad ne a sanadiyan fushi ko a sanadiyan hasada da suka yi masa? Hasada. Suka ce la Yusufu wa akuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba inna abana lafi dhalalin mubin. Uqtulu yusufa aw itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Kaga annasu din kenan, barna. Wa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'iz billah innahu sami'un alim. Al-imam Ibn Kasir a cikin tafsirinsa ya ce wannan aya tana wadda ta yi kama da ita a cikin qad aflaha al-mu'minun da Allah ya ce idfa billati hiya ahsanu sayyi'a nahnu a'lamu bima yasifun wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Sannan tana da wadda ta yi kama da ita ta ukunta can cikin suratu Fussilat, wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim wa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'iz billah innahu huwa as-sami'ul alim. Yace ba su da huɗu. Mutane iri biyu ne, ko ka ce halitta wanda kai kake gogayya da su, nake gogayya da su, iri biyu ne. Mutum sharri sai aka ce ka mu'amalance shi da kyakkyawar mu'amala, ko bil afwa, ka zamanto mai afwa, wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilin, kawar da kai sai ya magance shi. Idfa billati hiya ahsanu sayyi'a, in yayi mummuna to kai sai kai kyakkyawa a wajen wannan, sai ya gyara shi. Wala tastawi al hasanatu wala sayyi'a, idfa billati hiya ahsan. In ya zage ka, kai ba za ka zage shi ba, sai ka faɗi kalma ta daidai a wajen, kalma ta alkhairi. Fa idza allazi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim, sai ga wanda kuke adawa kai da shi jiya yanzu ya zama masoyi. Wala yulqaha illa allazina sabaru wala yulqaha illa zu hazin azim. Wannan yadda zaka mu'amalanci yan adam kenan, amma aljan baka ganin shi, bana ganin shi, ta yaya za mu lallashe shi? Kai zaka iya lallashin aljan? Sai dai ka nemi tsari. Wa in ma yanzaghannaka الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون قد أفلح المؤمنون وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. سورة فصلت. Kaga kashin farko yadda zaka mu'amalanci dan adam mara kirki, kashi na biyu yadda zaka mu'amalanci wa aljan ko shaytan, sai ka nemi tsari, ka nemi fakewa a wajen Allah subhanahu wataala. Allah jami.
إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون. وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا يقصرون. وإذا لم تأتهم بآية قالوا لولا اجتبيتها، قل إنما أتبع ما يوحى إلي من ربي، هذا بصائر من ربكم وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Innal ladina taqaw, lalle waɗanda suke da takawa da tsare dokokin Allah, yana yi bari na bari, idza massahum ta'ifun min ash-shaytan, lokacin da wani wasu wasu ya shafe su daga shaytan ko wani mummunan tunani ya ɗarsu a cikin zukatansu na shaytan, tazakkaru, sai su tuna Ubangiji. Zuciya ta saka musu cewa su faɗo ta kalma ba ta daidai ba, su aikata wani mugunyar Ubangiji, to nan take kuma sai imanin su ya tunatar da su ubangijinsu. Tazakkaru, sai su tuna Allah. Fa idza hum mubsirun, sai kaga suna kallon hanya. Dan haka idan mutum na cikin fushi din sai ya yi isti'aza, sai ya dawo kan daidai. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ga waɗansu mutane guda biyu suna zagin juna. Ɗaya daga cikin su wato jijiya da ke wuyansa tana ta kukumbura, ya damu saboda ɗan uwansa yana faɗa masa bakar magana, shi ma yana rama. Sai manzon Allah ya kalli sahabban da ke tare da shi, ya ce da su, da za na san wata kalma da wancan mutum zai faɗe ta, da waccan damuwar da yake ciki ta kau. Sai suka ce wace kalma ce? Sai ce da zai isti'aza, da zai ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, da shikenan abin da yake tare da shi na fushi zai ragu. Sai wani sahabi maza ya garza ya ce kai manzon Allah ce kai isti'aza. Sai ku ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Nan take sai wannan jijiyar ta koma yadda take, wato sai fushin ya ragu. Innal ladina taqaw idza massahum ta'ifun minash shaitani tazakkaru fa idza hum mubsirun. Wa ikhwanuhum yamuddunahum bil ghayyi, yan uwansu cikin shaytanu, sawa'un shayatin al-ins ko shayatin al-jinn, yamuddunahum bil ghayyi, suna ƙara ingiza su cikin halaka. Sun mala'iku surun, ba sa gajiyawa. Wato mutumin da yake ba na kirki ba kullun so yake saka kai barna, baya baka haƙuri, baya lallashin ka. Haka shaytanu wato daga cikin aljanu kullun so suke ka kaucewa ta farkin gaskiya, ba sa lallashin ka, ba sa lallashin ki. Wa idza lam ta'tihim bi ayatin, idan baka kawo musu wata aya ba cikin ayoyin da suka nema, sun nemi ka jirkita dutsen Safa ya zama dinariya ko azurfa, sun nemi a saukar a kawar da duwatsun Makka a mai da ita gona mai yabanya, Sun nemi a saukar da littafi daga sama don su. Idan baka kawo wata aya ba cikin ire-iren ayoyin da suka nema, qalu, sai ka ji sun ce law lajtabaitaha, dan mai baka kirkiro ayar ba daga karan kanka kai? Qul, ka ce da su, innama attabi'u ma yuha ilayya min rabbi. Yo aini ina bin abin da aka yi mun wahayinsa ne, bana kirkira, bana faɗin abu sai abin da aka yi mun wahayinsa. Hadha basairu min rabbikum, waɗannan hujjoji ne daga wajen Ubangijinku, wa hudan, da kuma shiriya, wa rahma, da kuma rahama, liqaumin yu'minun, ga mutanen da suke da imani. Abin nufi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya iya kawo abu kafin a yi masa wahayinsa, sai abin da aka yi masa wahayi yake faɗa. Sai Allah ce:
وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين.
Ubangiji ce: wa idza quri'a alquran, idan za a karanta alqur'ani mai girma, fastami'u lahu, ku yi saurare ga mai karanta alqur'ani din, sannan kuma wa ansitu, ku yi shiru, ma'ana ku daina zance, la'allakum turhamun, dan a jikanku. La'alla a nan harfi ne na ta'alil, wato ku yi shiru sannan kuma ku daina zance. Saurare daban, yin shiru kuma daban. Saurare shine ka bayar da na'urar da ita ake jin sauti, kunnen ka kenan. An fito kuma ka dakatar da na'urar da ake magana da ita, shine harshe. Kunne yayi kasage, harshe kuma ya kame lokacin da ake karatun Alkur'ani. Dan ta iya yiwa rabi kana saurare, rabi kana surutu, to bai halatta ba idan ana karatun Qur'ani kai haka. Da wannan ayar waɗansu malamai ke cewa ashe lokacin da limami ke karatu a cikin sallah ba wajibi ba ne ba a ce kai kuma sai ka karanta Fatiha, musamman in yana karatun bayyana ne. Domin me? Tunda Allah ce: wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu. Don idan liman na yi, kai kana yi, yanzu baka saurare shi ba, Allah kuma ya ce ansitu. Da haka lalle sai dai ka saurare shi kenan. Kai ba za ka yi naka ba, ba za ku rinka yi tare ba, ba za ka yi naka kai kadai ba. Dole sai dai ka saurari nashi shi liman lokacin da yake cikin karatu. Kuma za ka yi hakan ne la'allakum turhamun, in kuna son a jikanku. Amma idan liman na karatun sirrance, yo ai kaga baka jin karatunsa, za ka yi karatun ka kai ma mamu. Amma in yana karatun bayyane, zance mafi inganci za ka saurare shi. Duk da cewa akwai malaman da suke ganin dole ne ka yi karatun Fatiha, tunda manzon Allah ce: la salata liman lam yaqra fiha bi fatihatil kitab. To amma umumin da ke cikin wannan aya, wa idza qira alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun, yana da ƙarfi sama da umumin da ke cikin hadisin la salata liman lam yaqra fiha bi fatihatil kitab. Walwalar wannan zance sai dai a wani lokaci, ba wannan ba. Ubangiji ya ce: wazkur rabbaka. Sannan kuma hadisi ma manzon Allah ya ce: inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi, idza kabbara fakabbiru wa idza qara'a fa ansitu. Cikin Sahih Muslim, idza qara'a fa ansitu, in yayi karatu to ku yi shiru. Kaga wannan nassi ne cikin Sahih Muslim. Wazkur rabbaka fi nafsika, wazkur rabbaka, ambaci sunan Ubangijinka, fi nafsika, a cikin zuciyarka, tadarruan, kana mai kaskantar da kai gare shi, wa khifatan, kana mai jin tsoron azabarsa, wa dunal jahari. Mataki na biyu, ka ambaci sunan Ubangijinka koma bayan bayyanawa, wato kenan da ƙaramin sauti, ba da bayyana sauti ba. Wato kenan kana da matakin zikiri na zuci. Zikirin zuci kuma ai ba da kalmomi ba ake amfani da shi, wannan tafakkur ne. Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna, mahallu shahid din kenan, wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina azaban nar. At-tafakkur shine wadhkur rabbaka fi nafsika din kenan. Tadarruan wa khifa, ka tuno azabar Ubangiji ka ji kai kuka, ka tuno zunubanka ka ji ka damu, ka tuno faɗin ramar Ubangiji ka ji ka sa rai, kana mai kaskantar da kai ga Ubangiji, kana mai jin tsoron azabarsa. Sannan mataki na biyu, wa dunal jahari, ka ambaci sunan Ubangiji da harshe amma ba tare da bayyanawa ba, ma'ana da karamar murya, gwargwadon yadda zaka ji da kanka, gwargwadon yadda zaka ji da kanki. Subhanallah walhamdulillah Wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Na daga muryar ne dai in faɗa muku lafuzzan, amma ba a son sautin kama ya kai haka yawa. So ake ka rinka yi subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, la ilaha illallah, la sharika lahu. Idan kun kalli baki na, za ku ga labbana suna yin sama da ƙasa, harshe na yana kaɗawa, alamar ina furta kalmomi, haruffa na kai kawo a cikin bakina wajen la ilaha illallah, subhanallah, dole bakina na motsi, amma ba a jin sauti. To wannan shine ladabin zikiri. Ba ladabin zikiri ba ne ka rinka zikiri da ƙarfi la ilaha illallah, wannan ya saba sunnar Manzon Allah. Wannan tafsirin Ibn Kasir ne, tafsirul Qur'an al-Azim. Al-Imam Ibn Kasir ya mutu hijirar manzon Allah 774, shekara ta 774. Yau muna shekara 1426, ma'ana shekara 100 nawa kenan da barin duniya? Wata 700 ɗin ko kusan 800 raban shi da barin duniya. Ya rayu a ƙasar Sham, a Dimashqa a Syria, ba a Kano ba, ba a Maiduguri ba. Ina fata an fahimta. Amma ga abin da ya faɗa ƙarƙashin wannan aya, ya ce wa haka za yustahabbu an yakuna dhikri, haka ne ya zama mustahabbi ayi zikiri, la yakunu nida'an, kar ya zama an ɗaga murya, wa jaharan, kar ya zanto a bayyane, jaharan baligan, bayyanawa wanda za ta kai mutuƙa har mutane su ji. Wa lihaza qala, ya ce da haka ne Allah ce wa dunal jahari, wa dunal jahari, ya zanto koma bayan bayyanawa. Wa lihaza, ya ce don haka ne lamma sa'alu rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yayin da suka tambayi manzon Allah tara da aminci tabbata gare shi, sahabbai kenan, fa qalu, suka ce a qaribun rabbuna fa nunajihi, ubangijin mu a nesa yake, a kusa yake, mu yi murya karama, mu yi munajati kuskus mu da shi, an ba'idun fa nunadihi, ko a nesa yake mu daga murya mu yi raki. Fa anzala Allahu azza wa jalla, sai Allah ya saukar da aya dan ya ba su ansa, wa idza salaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li. Wa fi sahihaini, tafsirin Ahlus sunna kenan. Wa fi sahihaini, ya zo cikin Bukhari da Muslim, an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, daga Abu Musa al-Ash'ari Allah ya kare da a gare shi, rafa an-nasu aswatahum bid-du'a'i, wani lokaci mutane sun daga murya suna addu'a da ƙarfi, fi ba'd al-asfari, a wani sashi na tafiyoyi da annabi yayi. Fa qala lahum an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah ya ce da su, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, irbi'u ala anfusikum, ku sassauta muryarku, ku daina daga murya. Fa innakum la tad'una asamma wala ghaiba, wanda kuke kira ba kurma ba ne, ba wanda baya nan ba ne. Haka ya ce da su sallallahu alaihi wasallam, innal ladhi tad'unahu sami'un qarib, wanda kuke kiran shi yana ji kuma a kusa yake dab da ku, aqrabu ila ahadikum min unuqi rahilatihi, kusanci shi ya fi kusancin wuyan dabbar da kake kai gare ka. Haka manzo Allah ce da su. Hadisin Bukhari da Muslim kenan. Wannan inda zaka tafi tafsir al-Qasimi, shi ya kawo wajen dokoki 15 na zikiri din ko na makamancin haka. A ciki ya ce ba a daga murya wajen zikiri, ba a taro wajen zikiri, kowa zai na shi kadai. Babu wata rana a tarihi da Abubakar da Umar da Usman suka taru suna zikiri la ilaha illallah, wallahi wallahi babu ita a tarihi, wallahi tallahi babu ita a littafin hadisi, babu ita a littafin fiqh. Duk ga littattafan fiqhun duniya nan a gaban mu, a buɗe su a yi bayani. Ahlari, Ishmawi, Izziya, Risala, har zuwa Muktasar, har zuwa Mudawwanatul Kubra, ga littafin Muwatta na Imam Malik. In ana son a fahimci addini ba a nuku-nuku, baje ko da ake a yi bayani. Ja ayar ƙarshe malam, innal ladina inda rabbika.
إن الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه وله يسجدون.
Da Allah ce dunal jahari, banda bayyanawa, sai ce min alqawli, banda bayyana zance, bil ghudwi wal asal, za a yi zikirin ne safiya da yamma. Wala takun min al-ghafilin, kar ka zanto cikin gafalallu, ka zanto mai zikirin Ubangiji ya dan uwa musulmi, ke zanto mai zikiri ya ke yar uwa musulma.
Ka yi zikirinka, ka yi naka, ita ma ta yi nata, kowa ya nashi. Lalle ne mu rinka zikirin Ubangiji safa da yamma. Lalle ne mu zikiri bisa ga tsarin da Annabi ya koyar. Lalle ne mu jika harshen mu da zikiri, lafiyayyen zikiri. Lalle mu yawaita salati ga manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma mutane na yi ne daban-daban, ba a cikin taro ba, ba aikin gona ba ne, ballantana sai an yi gayya, kama can kama can. Innal ladina inda rabbika, lalle waɗanda suke wajen Ubangijinka cikin mala'iku, la yastakbiruna an ibadatihi, ba sa girman kai wajen bautarsa, suna bautata masa yadda ya kamata. Lan yastankifa Almasihu an yakuna abdan lillahi walal mala'ikatul muqarrabun. Wa yusabbihunahu, suna tasbihi a gare shi, wa lahu yasjudun, ga Allah madaukakin sarki suke yin sujada. Ɗaya kenan daga cikin wurare da ake yin sujada guda 15 bisa ga zance mafi inganci. Wannan kuma shine ƙarshen surar. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi mana. Wannan takardar ba za ta samu shiga ba sai dai lokaci na gaba insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi.